Idan kana fama da one minute man ne kai, yani idan baka iya daɗewa kana jima'i, baka iya kaiwa 10 minutes, 15 minutes kana jima'i, dole sai ka sha magani. To yanzu akwai ways ɗin da za a iya baka shawara, idan kana yin shi yau da gobe, insha Allahu za ka iya yi ka kai minti 10, minti 15 kana yin jima'i ba tare da ka sha wani maganin manpower da zai cutar da lafiyanka ba, ko ya ja maka wata matsala na bugun zuciya ko kuma na tsayawar al'aura, saboda akwai wani matsalolin da yake faruwa idan aka sha maganin tashin al'auran nan, irin manpower haka da ake sha ko ƙwayoyi. To za a iya samun wani matsala da idan al'auran ta tashi ba za ta kwanta ba, dole sai an je asibiti an tsatsaga ko an yi mata wasu dabarbaru tukunna ta kwanta. So ko kuma bugun zuciya, samun matsalan hawan jini, ko kuma yawan ciwon kai a yayin da aka sha wannan abu. Duk masu shan wannan abubuwan sun san suna fama da wannan abu, yawan bugun zuciya, saurin bugun zuciya, ko kuma yawan ciwon kai, ko kuma dai irin wannan abun, ka gama kuma ka zo kai ta samun rashin lafiya kala kala. So to avoid shan wa'annan magunguna, idan ka san cewa baka daɗewa kana jima'i, ko kuma kai ka ga alamun baka gamsar da iyalinka, tana complain, so yeah, some things da idan ka yi shi, insha Allahu za a ɗan samu abu. Natural ways ne da za ka yi shi, amma kuma it will take time, sai an ɗan bi a hankali. Avoid shan abun da zai sa maka matsala. So abu na farko shine, na farko a samu iyali, a samu man zaitun, sorry, man habbatus sauda. Idan aka samu man habba, sai ka ba iyalinka, sai ta dinga maka massage ɗin penis ɗin, yani al'auran, ka hiddo mata shi, sai ta dinga maka massage ɗin shi, ta shafa a hannunta, ta dinga maka wasa da shi. Gab da za a yi kenan, a dinga shafa maka shi a al'auran ka, ana maka massage, sai maka massage da shi for like 10 to 15 minutes haka, ana shashafawa, ana shashafawa haka 5 to 10 15 minutes haka. Idan aka yi aka gama, sai ka je kuma a sa maka ruwan ɗumi a cikin buta ko a whatsoever, kai tsarki da shi. A yayin da kai wannan abun, a sati aƙalla a yi maka shi sau biyu ko sau uku a sati, ana maka massage da man habba kuma a ɗaure da ruwan ɗumi, insha Allah za ka dinga samun erection wanda ba sai ka cutar da kanka ba. Sai abu na gaba shine, abu na gaba kuma, a yayin da aka fara taɓe-taɓe, ana aika ɗan saƙo na ana shirin za a shiga wancan babin na yin saduwa. So idan aka fara yi, la ka ce daga erection, ka samu erection za ka sa. Waƴansu mazan daga abin ya tashi sai su ce za su sa immediately. In abin ya tashi, ba a lokacin ake sawa ba. Hold on, ka ɗan koyi riƙe kanka. A yayin da ya tashi, kar ka sa a wannan immediately, instantly kar ka sa shi, ka ɗan bari a ɗan ci gaba, a ɗan daɗe ana wasa. Waƴansu fa kafin ma a gama wasan ma fa sun kawo, amma ka koyi riƙe kanka. Waƴansu yanda za ka yi ka riƙe kanka, ka cire tunaninka a cewa kana so ka kawo a wannan lokacin, ko kuma ka ɗan cire tunaninka a cewa kana jin daɗin wannan abun a lokacin. Ka kawo wani tunani wanda zai ɗan yi delaying maka cewa kana so ka kawo. Ka cire ranka cewa sex kake, kana so ka kawo. Ka cire a ranka cewa gashi nan za ka kawo. Idan kana skipping tunaninka a wannan lokacin, yana ɗan iya taimaka maka wurin riƙe kanka, yana taimakawa wurin riƙe kai kafin ka kawo. So zaka ga kana ɗan samu, kana ɗan delay. Na gaba kuma shine exercise. Abun yana da wahala gaskiya riƙe kanka kafin ka kawo, amma idan kana skipping tunaninka a lokacin da zaka kawo, kana cire kanka kawai kai tunanin wani abun, ranka ya ɓaci ne, ko kuma wani abu ne da zai ɗan delaying wannan tsayawan abun, yana sa ka ɗan daɗe kana jima'i. Ko kuma daga an fara la a lokacin ka sa abun, daga ya tashi akwai wani miƙewan da kai da kanka in ta yi wani miƙewa, kai da kanka zaka san cewa eh, wannan abun it's finally ready, yana so ka sa shi. Amma wayansu kawai daga abun ya ɗan tashi fa, bai gama, jijiyoyin ba su gama zama sanda ba, ba su gama riƙewa ba, su gama tattashi ba, kawai birim ya sa shi saboda yana sauri ko yana so ya yi ya gamsar da ita. Ba a yin haka. Yawwa, akwai kuma pull out method, ba wancan pull out ɗin ba. Wannan pull out ɗin da zan yi magana shine a yayin da kake sa tip ɗin kan abinka, kana sawa kana hiddo shi a hankali, kana sawa kana hiddowa, kana sawa kana hiddowa. So in ka ji kaman za ka fito, sai ka ɗan hidda shi kaɗan kaɗan, skipping ɗin tunaninka, ba dan sai ka ƙara maida shi. Kana yin wannan abun yau da gobe, kana yin haka, yana ƙara maka ƙwarin gwiwa wanda zaka fara self control idan zaka kawo ka kasa kawowa. Yana taimako gaskiya sosai. Abu na gaba kuma shine Exercise yana taimako sosai. Akwai exercise, akwai wanda wallahi a rayuwar shi bai taɓa zuwa exercise, bai taɓa yin gym ba, bai taɓa yin exercise a gidan shi ba, dan motsa jiki haka, yawan motsa jiki. So idan gym zaka je ko kuma wani gurin motsa jiki ko kuma wannan wani abu dai, akwai gym ko kuma exercise da ake yi na self control na wannan al'auru, particular saboda wannan wanda ba sa daɗewa suna jima'i ɗin nan. So idan kana exercise, shi ma yana taimako. Rage yawan shan siga, yawan shan siga yana kawo wannan to rage shan siga, yawan shan maiƙo, shi ma wannan yana improving ɗin jima'i da sauransu. Cin vegetable, a canza diet, you change your diet, ka sa diet ɗinka ya zama cewa a sati akalla kana cin vegetable, ganye, 'ya'yan ganyayyaki, anything nau'i na ganye, ya zama a sati akalla so ɗaya, so biyu, duk bala'i dai, su zogalen nan, su raman nan, su lettuce, su waye waye, stuff like that. Anything vegetable yana da amfani, yana improving wannan abubuwan. Sai kuma fruit. Wani sai daga shekara sai shekara yake cin fruit. Fruit is very important a jikin ɗan adam. A wannan abun yana kawo wannan time to time, a sati so ɗaya ne, so biyu ne, ai ya shaida ya zama na dai cewa dai kana amfani da yani fruit. Yawa. Sai kuma shaye-shaye. Mutane da yawa in suna shaye-shaye, shaye-shaye kamar alcohol ne, syrup ne, anything smoke, zuƙe-zuƙe, sigari ne, wiwi ne, whatsoever you are smoking, in dai smoke ne, shi ma yana reducing ɗin blood flow na jiki. Blood flow kuma dama an san cewa yawan gudun jinin da yake jikin, yanayin gudun jikinka, jinin jikinka, yanayin bugun zuciyanka. So because shi tashin al'auran ma da kanshi da gudun zuciya, da gudun jini yake yawo, kuma da kuma bugun zuciya. A yayin da zuciyanka ya buga, zuciyanka yana ba da jini, yana ban san yadda zan faɗa da Hausa ba, yana sa jini yana flowing. Bugun zuciya shi yake ɗaukan jini daga bugun zuciya to the various parts of the body. So a yayin da idan wannan bugun zuciyan ya buga, jinin jikinka ya bi jijiyoyi da sauransu, so zai aika ma al'auranka da sauransu su tashi. So idan kana yawan shaye-shaye, smoking, drinking, yana rage flowing na blood, circulation na blood a jikin ka. So wannan ma yana hana ka daɗewa. So wa'innan abubuwan idan aka ta'allu a kansu, yau da gobe ana yi, insha Allah za a ɗan samu canji daga yanayin yanda aka saba. A kiyaye shan magungunan maza ko kuma manpower ko kuma wani tablet ko wani abu. It's not good for your health. Allah ya sa mu dace.